Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa. Darasinmu na littafin Risala. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun yi bayani akan al-li'an. Al-li'an shine wato miji ya zargi matansa kan cewa wannan cikin ba nasa bane. Daga nan kuma sai a tafi gaban sarki a yi li'ani. Zai rantse da Allah sau huɗu akan wannan ba nasa bane. Na biyar zai ce la'antar Allah ya tabbata a gare ni in har wato a ƙarya nake yi mata. Ita kuma za ta rantse da Allah sau huɗu akan ƙarya yake mata. Na biyar kuma za ta ce fushin Allah ya tabbata a gare ta idan har wato wannan mijin nata da gaske yake yi. A nan muka tsaya, sannan mun faɗi hukunce-hukunce da yawa kan abin da ya shafi al-li'an. A karatunmu na yau, insha Allah, za mu shiga kan wasu dalilai guda uku wanda mace za ta saki kanta. Kamar da muka karanta a karatunmu na baya, igiyar saki yana hannun miji, amma fa mata masu sani cewa igiyar saki yana hannunsu ta dalilin waɗannan ababai guda uku. Abu na farko, idan miji ya gaza sauke haƙƙinki wajen ciyar da ke, tufatar da ke, kula da lafiyanki, iliminki, addininki, idan ya gaza yi miki waɗannan abubuwan, kina da hurumi za ki kai ƙaransa wajen alƙali. Idan kika kai ƙara wajen alƙali, sai alƙali ya ɗaura masa dole fa sai ya sauke haƙƙinki, dole sai ya sauke haƙƙinki da yake kansa. Sai a basa lokaci, idan ya gyara falillahil, idan bai gyara ba alƙali zai raba wannan auren nan, saboda ba a baki ba a basa ke domin ya cutar da ke ba. Na ɗaya kenan. Na biyu shine abin da ya shafi wato alkhul'u, za ta keɓe kanta daga gare sa. Su yi magana, ni ba zan zauna da kai ba, ita kuma shi kuma sai ce ni ba zan sake ki ba, in kina son saki to sai kin biya ni kuɗi kaza, kuɗin da na kashe wajen aurenki ko kuma kuɗin da zan je in aure wata. In tana da kuɗi sai ta basa, tana basa shi kenan, auren nan ya riga ya mutu, tamkar ta saki kanta. Na uku wato fidiya, fida shine wanda zamu karanta yanzu. Malam yake cewa walil mar'ati an tabtadiya min zawjiha bi sadaqiha aw aqall aw akthara idza lam yakun an dararin biha. Mace za ta yi ta fanshi kanta daga mijinta wajen maida masa da sadaki fiye da abin da ya bayar ko kuma ƙasa da abin da ya bayar. Idza lam yakun an dararin biha, idan ya kasance ba wai yana cutar da ita bane. Kawai bayan ya biya sadakin, bayan koda ko an kulla auren, sai ta ga cewa fa kawai ba ta buƙatar wannan auren nan. Shi daban yake da hul'u. Hul'u zaman ne ga baki ɗaya, kawai ta fita a ran shi ne, bata so wannan abin nan ba ga baki ɗaya. Shi kuma fida ta yi iyaye ne suka ɗaura auren, to ita bata so ba, za ta biya ta maida masa da sadaki, gashi abubuwan da ka yi min a bikina, ko kuma gashi sadakinka, ta bashi abin da yake daidai da abin da ya bayar ko kuma abin da yake fiye da abin da ya bayar. Fa in kana an dararin biha raja'at bima ataitahu wa lazimahu al-khul'u. Idan har ya kasance ana cutar da ita ne, an gane, raja'at bima ataithu, za a mayar mata da abin da ta bashi. Daga nan kuma wa lazimahu al-khul'u, daga nan khul'u ya kama su, za mu magana akai. Wal khul'u talqatan la raja'ata fiha illa bi nikahin jadidin bi radaha. Shi kuma khul'u saki ne wanda yake a matsayin saki ɗaya, ba a mayar da mata face sai da sabon aure, bi ridaha kuma da yaddanta. Khul'u muka ce shine mace ta keɓe kanta daga gare ka, bi ma'ana ba ta son ka. To tunda ba kya so wannan zaman auren nan, gashi kuɗin da na kashe a aurenki dukka, in kika biya ni shikenan. Eh, na biya ka kuɗinka, gashi. Karɓan wannan abun nan shine a matsayin saki. Sannan kuma ba sai ya furta cewa saki ɗaya ne, biyu ne, uku ne ba, kawai yana karɓa ta riga ta saku. Yaushe zai mai da ita? Sai in ta yadda. Na ɗaya kenan. Na biyu, sabon aure za a yi, ba wai za a ɗaura kan auren baya ba ne. Ina fata an fahimci ƙa'idodi guda uku. Na farko shine rashin sauke haƙƙin mace, za ta yi ta raba auren. Na biyu, khul'u, kawai ba ta son ka ne, za ta yi ta raba auren. Na uku, muƙaddara kamar auren tilas ko auren dole, ko kuma bata gamsu da kai ba, za ta yi ta maida maka da abin da ka.
Bata a matsayin sadaki, daga nan babu aure a tsakaninku. Wannan duka hanyoyin da mace za ta bi domin ta kashe aurenta akan mijinta. Ba muna buɗe ƙofa bane, a'a, shi dama ainihi zama aure zama ne na mutunta juna. Idan har zama ya gagara, Allah maɗaukaki sarki ya shar'anta wato saki. Sai yake cewa wal mu'taqatu tahta al-abdi laha al-khiyar. Hakanan matan da aka 'yantar da ita a ƙarƙashin mijinta, in ya kasance bawa ne, an tuqima ma'ahu aw tufariqahu, tana da zaɓi, shin ko ta zauna tare da shi a matsayinsa na bawa ita 'yantacciya, ko kuma raba tsakaninsu, kamar yadda ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin Barira da mijinta. Ita Barira baiwa ce, amma daga baya aka 'yantar da ita, shi kuma mijinta yana nan a matsayinsa na bawa. Sai ta so ta rabu da shi. Daga nan sai Allah ya jarrabe sa da sonta. Lungu-lungu, sako-sako yake bi domin Barira ta amince masa su ci gaba da zama aurensu. Barira ta ƙi. Har aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin abin da yake faruwa. Har Annabi yake cewa, shin ba kwa mamakin irin son wato mijin Barira ga Barira? Daga nan kuma har mutane bima daga nan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa baki a lamari, ya ce wa Barira, shin yaya kike ganin, shin ba za ki koma gidan mijinki ba? Sai take cewa, ya Rasulullah, umarni ne kake bani ko shawara? Sai ya ce, shawara nake baki. Kun gani, lamarin aure komi girman iyaye ai ba su kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ma bai taɓa tilasta wata akan ta zauna tare da mijinta alhalin ita ba ta so ba. Barira ta ce wa Annabi, shin umarni ne kake bani ko kuma shawara ne? Sai Annabi ya ce, shawara nake baki. Sai ta ce, bana bukatansa. Shikenan, babu dole. Malam yake cewa wa man ishtara zawjatahu, duk mutumin da ya siya matansa a matsayin baiwa da saninsa ko kuma ba da saninsa ba, in fasakha nikahuhu, aurensa ya riga ya lalace. Wa talaqul abdi talaqatani, sakin bawa saki ne guda biyu. Bawa in ya saki matansa sau biyu, shikenan ya kare aure a tsakaninsu, sai bayan wani sabon aure. Wa iddatul amati haidatani, hakanan iddar wacce take baiwa jini biyu ne, sabanin uku, amma in bawa ce biyu ne, in intacciya ce uku ne. Mun yi magana akai. Wa kafaratul abdi kal hurri, hakanan kafaran bawa tamkar irin kafarar wanda yake na ɗa ne, bi khilafi ma'anil hududi wa talaqi, sabanin yanda haddi yake, bi ma'ana iyaka, da kuma wato a saki, bi ma'ana sabanin bawa in yi saki biyu da kuma sabanin wato a haddi wanda muka karanta yanzu. Wannan shine abun, wallahu a'lam. Karatu mu ne kenan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.